Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta, masu kallo, assalamu alaikum. A yau muna Juma'a 23 ga watan Zulƙida na shekarar 1445, wanda ya daidai da 31 ga watan Mayu na shekarar 2024. Ga takaitattun labaran matashiya tare da ni mai karantawa Abubakar Ibrahim Shehu. Babbar kotun tarayya da ke zamanta a birnin tarayya Abuja ta sanya ranar fara sauraron ƙarar neman tsige Abdullahi Umar Ganduje daga shugabancin jam'iyyar APC ta ƙasa. Kotun ta sanya ranar 13 ga watan Yuni domin fara sauraron ƙarar, wacce ke neman tsige tsohon gwamnan jihar Kano daga shugabancin jam'iyyar APC. A yau ake sa ran Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu zai jagoranci sallar Juma'a a masallacin Ƙofar Kudu, inda gwamnan Kano da mataimakinsa da sauran ƙusoshin gwamnati za su halarta. A gefe guda kuwa, Alhaji Aminu Ado Bayero shi ma ya sanar da zuwansa masallacin domin gabatar da sallar Juma'a a yau. Dangane da rikicin Isra'ila da Falasɗin, gwamnatin Najeriya ta yi Allah wadai da harin da Isra'ila ta kai a sansanin Rafa da ke kudancin Gaza a ranar Lahadi, 26 ga watan Mayu na shekarar 2024. Ministan harkokin ƙasashen waje Jakada Yusuf Maitama Tuggar shi ya bayyana haka, inda ya kira ga dukkan masu ruwa da tsaki, musamman gamayyar ƙungiyoyin Turawa da shugabannin duniya, da su haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen samar da maslaha tsakanin ƙasashen guda biyu. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya gana da mai ba shugaba Bola Tinubu shawara kan harkokin tsaro Nuhu Ribadu a Abuja. Gwamnan ya yi ganawar da tsakar ranar jiya Alhamis 30 ga watan Mayu duk da zargin Ribadu da hannu a rikicin sarautar jihar Kano. Gwamnan ya bayyana tattaunawar a matsayin mai amfanarwa ga al'ummar jihar Kano. Yayin da ake ci gaba da dambarwa kan sarautar Kano, hakimai da dagatai na ci gaba da nuna goyon bayan su tare da mubaya'a ga mai martaba Muhammadu Sanusi na biyu. Masu ruwa da tsakiya a ƙungiyar Tijjaniya da wasu malaman addinin Musulunci suna ci gaba da nuna goyon bayan su ga sabon sarkin na Kano. Ministan Lafiya da Walwalar Jama'a Farfesa Ali Pate ya yi albishir ga likitocin Najeriya, inda ya ce gwamnati za ta ƙara musu albashi nan ba da daɗewa ba. Sai dai ministan bai bayyana yadda ma'aikatan lafiyar za su samu ƙarin albashi mai tsoka ba. Ali Pate ya ce nan gaba kaɗan ma'aikatan za su ji labarin ƙarin albashin daga bakin gwamnati. Ana fargabar 'yan bindiga sun kashe sojoji uku na runduna ta 14 ta sojojin Najeriya da ke Ohafia a jihar Abia. 'Yan bindigan sun hallaka sojojin ne wanda suke aiki da bataliya ta 144 a garin Aba, cibiyar kasuwancin jihar Abia. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen takaitattun labaran. A madadin wanda ya sada da ku Ahmad Murtala Ibrahim, sai wanda ya tace labaran suka zo gare ku Abubakar Murtala Ibrahim. Sai ni da na karanto Abubakar Ibrahim nake cewa mu wuni lafiya.